Da girma kwamishina, permanent secretary, manyan daraktoci, duk ma'aikata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai girma kwamishina, kusan musamman su mazan fuskokin sai na ga ba ma baki ba ne, gida ne. Gida suka zo.
Gidan gwamna ne.
Kuma tun da safe aka gaya mana cewa kuna tafe, muka fito fada, har mun tashi daga fada za mu shiga ciki, aka ce ai ga wasu saboda muhimmancin ku da muhimmancin wannan ma'aikata a wurin muka sake fitowa, wanda yake a wajenmu tun lokacin da Allah ya sa muka hau wannan kan kujera ta magabatanmu, ba mu taɓa yin haka ba. Saboda haka wannan shi ma ya shiga tarihi mu a wurin. Ya shiga tarihi a wurin. Shi tarihi kullum yana faruwa. In dai Allah zai wayi gari a tashi, to tarihi sai an samu abin tarihi. Sai dai a ƙi mai da hankali a rubuta shi ko a rikodin ɗinsa. Amma al'ummar wannan zamani suna da dama sosai na adana tarihi. Ga hotuna, ga hotunan bidiyo wanda za ka iya ajiyewa ma shekara 1000. Ga kyamarori, ba kamar a iyayenmu na da can. Yanzu duk abubuwan da suke faruwa ake karanta, babu abin da za ka iya fitowa ka nuna shi saboda rashin irin wannan ni'imomi da Allah ya mana. Wannan ni'ima ce daga cikin irin ni'imomin Allah da yake mana. Saboda haka muna ba ku shawara ku amfani da wannan dama. Dukkan abin tarihi a yi recording, a yi a hoto, a yi a kwamfuta, a sa a intanet. Shekara 1000 masu zuwa za ka ga suna nan.
Muna nan.
Wannan dama ce sosai. Kamar yadda mai gabatarwa ya magana, tun lokacin da muka shigo wannan gida, mu muka duƙufa wajen tattara kayan tarihi namu da al'adu. Kusan kowace masarauta muka je, sukan nuna mana kayan tarihi na wannan masarauta, abubuwa da yawa. Da tun wani lokaci muka ga muma ya kamata mu farfaɗo da wannan ƙungiya tamu da ta daɗe, wannan Gaya Heritage Association wannan, domin mu ma mu ci gaba da adana kayayyakin tarihi. A wanda muke so mu ba wa ita wannan ma'aikata shawara, irin waɗannan ƙungiyoyi ya kamata ku haɗa kai da su, domin sun san abin da su ma'aikatan ku su sani ba. Kuma kamar da Hausawa suke cewa, da ɗan gari akan ci gari. Kamata ya ce kowace masarauta tana da irin wannan ƙungiya wanda zai sauƙaƙa muku aikin ku. A maimakon ku je a riƙa samun individual, to amma aka yi amfani da ƙungiyoyi irin wannan association, to lalle za a samu abubuwan da ake buƙata. Muna sake godewa shi mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir.
Abba Kabir.
Domin kamar yadda kuka sani nan gidansa, kusan cibiyarsa ma tana nan.
Tana nan gidan.
Da za mu iya tracing ɗin wurin ma sai mu san gu. To amma dai almuhim, a wannan zamani nasa, in Allah ya yarda a wannan gidan, dukkan wani abun tarihi da yake masarautar Gaya, mun san gwamna da gwamnati a shirye suke domin a farfaɗo da su, a adana su domin 'yan baya. Kamar yadda mai bayani nan baya-bayan nan ya magana, Kuma kamar yadda tarihi ya nuna, ita kanta wannan masarauta tamu ta Gaya ta girma Kano. Tarihin Kano ba zai cika ba sai an haɗa da wannan masarauta tamu. Saboda haka ya zama wajibi da mu wannan masarauta da ma'aikata da dukkan jama'a, musamman masu hali na wannan masarauta, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin farfaɗo da al'adunmu da tarihinmu. Wannan sallar da aka yi, ƙaramar sallah da ta wuce, mun yi amfani da wannan lokaci mun farfaɗo da al'adunmu na gargajiya, kaɗe-kaɗe, raye-raye, nishaɗantarwa na al'adun gargajiya. Sai da muka yi kwana 3 muna yi. Akwai wanda suka ce su ba su taɓa ganin ma yadda ake wani wasan ba. Kamar su shaɗi, su wasan wanzamai, wasan irin wannan dai. Sai a wannan lokaci da muka farfaɗo da shi. Duk yana daga cikin ƙudurorin na farfaɗo da al'adu da tarihi na wannan masarauta. Nan gaba kaɗan ma, in Allah ya yarda, har nau'in abincin da ake ci, iyayenmu suka ci suka zauna lafiya, ba hypertension, ba hawan jini, babu komai. Idan mutum ya shekara 100, amma ba a taɓa masa ƙarin ruwa ba. Mutum ya shekara 100, daga nan sai ya tafiyar da a yanzu ɗan shekara 40 ba zai ba. Wannan duka yana tattare da irin abincin da ake ci. Yawanci yanzu a cikin birni, banda Indomie da taliya, yawanci ba a san abincin quick food ba, wanda ke duk muna da su. In Allah ya yarda za mu haɗa kai da ku domin mu farfaɗo da irin wannan al'adu namu da suka nema su shuɗe. Ko da a wajen tarihi a rubuce, kusan wannan masarautun namu har ma yawanci tana, za ka ga littafin tarihi na wata masarauta, amma an tsaida shi baya kusan shekaru masu yawa da suka wuce baya. To mu muna nan muna rubuta littattafan inda aka tsaya muka taho har yanzu. In Allah ya yarda kuma ba da daɗewa ba za mu gabatar da gwamnati shi, domin gwamnati ta duba ta gani. Yanzu ma haka muna yunƙurin ba wa masana a jami'o'i su duba inda aka yi shi. Tarihi ba a canza shi, domin idan ka manipulating ma ba zai yi ba. Shi tarihi is real, is real kuma is continuous, ci gaba yake. Kamar da na faɗa, ko yau an kafa tarihi. Muna sake jaddada miki goyon bayan da taimakon mu duk inda ya kamata, domin wannan amana da Allah ya ɗora miki, gwamna ya ɗora miki, ki sauke shi lafiya, musamman a ɓangaren tarihi da al'adu. Kuma muna so mu sake ba wa kwamishina da gwamnati shawara. Kamar yadda muka je Dutse, masarautar Dutse, lokacin marigayi wancan sarkin Dutse da ya fice.
Allah gafarta
Aka gani. Akwai small museum, ɗan ɗaki ne haka na tarihi. Wato, in ka ga irin abubuwan da aka saka a ciki, wato dole mutum zai yi sha'awa. Saboda haka muna ba ku shawara, muna sake ba gwamnati shawara da ita wannan ma'aikata, a kowace masarauta tamu a samu ɗan wani portion, a gina ɗan wani ɗaki wanda ya fi wannan ba, a saka kayayyakin tarihi. Kamar yadda na faɗa, tarihi kullum yi yake. Wata ran mu ba mu ba ne, waɗansu ne. Kamar sandan da gwamna ya ba mu a staff of office, nan gaba aka ajiye shi a wajen tarihi. Bayan an daɗe da shi, zamanin mu ya fice, yara da wannan lokaci za su gani. Wannan sandan sarki wane ne, wanda gwamna wane ya bashi lokaci kaza. Wannan carbin wane ne, wannan rigar wane, haka dai. Yanzu da yawa matasan ba su san kalolin ko dokunan nan da ake hawa. In kika ce da yaro wannan ya sunan wannan dokin, bai san shi ba, amma ya san shi dai a doki kawai. Dokunan nan akwai su kala kalansu da yawa, kuma kowanne da sunansa, sun fi kala 20. A masarautar Dutse duk ga dokuna nan sun ɗauki hotunan su, sun fi kala 20. Wannan Dokin sunansa kaza, wannan kili ne, wannan akawali ne, wannan waye. Yaran mu duk yanzu ba sani. Saboda haka wannan aiki ba ƙaramin aiki ba ne, amma mun san ita kanta gwamnati za ta iya bakin nata ƙoƙarin, mu ma jama'a mu su iya nasu ƙoƙarin, jama'a musulmi duka su iya nasu ƙoƙarin. A tabbatar inda aka haɗa kai, aka haɗa ƙarfi da ƙarfe, babu abin da ba zai yi ba a hankali. Daga sai muna yi muku fatan alheri. Muna so kwamishina ya sake miƙa godiyarmu ga gwamna saboda irin goyon baya da taimako da duk abin da mu daga nan muka je masa da shi. In Allah ya yarda ba ma dawowa sai an gabatar mana.
Tabbas. Har mota.
Kwanan nan in Allah ya yarda, kamar yadda gwamna ya mana alƙawari, watakila in kun taho daga Kano za ku zo ga wani ma ya manta ya ce ko kana za a koma. In Allah ya yarda mu ga yanan sai dawo, sai dai kana tafi mu da gidan Murtala. Insha Allah. Mun burin mu kenan. Muna muku fatan alheri.
Amin jikan Abu.
Yadda kuka zo nan lafiya, Allah ya maishe ku gidajen ku lafiya.
Amin jikan Abdulkadir.
Dukkan abubuwan da suke
Saboda jin daɗi hasken kama har mota ya baki.
Allah ya ci gaba da tsare mutuncin addinin.
Amin jikan Abdulkadir.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Amin. Zabiyar ka dama da.